Injiniya Magaji Muhammad Yaya, ka saba sharhi kan lamuran siyasa musamman ma nan Najeriya da ƙasashen Afirka. Akwai wani bayani da na ji kana tattaunawa a kai da ya shafi taron ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, kan irin juyin mulki da aka samu a ƙasashe wajen guda uku ma zuwa huɗu a yankin Afirka ta Yamma. Me kake so ka faɗa kan wannan ne? Wani ƙarin haske za ka yi?
Assalamu alaikum, Ali Nasiru El-Hikaya. Babban abin da zan ce a nan shine wannan taro da shugabannin Afirka suka yi a Addis Ababa da ake kira African Union. To alal hakika.
Wato kana magana na African Union ne ko ƙungiyar ECOWAS ta Afirka ta Yamma da ta yi taron ta a Accra, Ghana?
A ƙungiyar Afirka ta Yamma da ake kira ECOWAS ta yi taronta a Ghana a kan hatsarin da ya tinkare su gadan-gadan a yankin su. A cikin ƙasa da wata 6 zuwa wata 9 an yi juyin mulki kusan guda uku da suka yi nasara. Na hudun ko shugaban ƙasan ya tsallake rijiya da baya da ƙyar. Su kwana da sanin cewa wannan abu da suke tsoro fa zai ƙara kusantansu in ba su sa'a ba ya ci su. Domacin sun bar wani babban al'amari da Allah ya ɗora musu na riƙe amanan talakawansu, da amana ba sa riƙewa. In ko suka bar amanar Allah, suka bar adalci, to alal haƙiƙa ba waɗannan ƙasashe guda huɗun ba, zai iya cin a Afirka ta Yamma baki ɗaya, ya ma cinye Afirka ɗin. Don haka abin da nake ƙirƙira shugabannin nan su yi ƙoƙari su tsaye da adalci, su tsaye da adalci, su ji tsoron Allah. Allah ya ce shugabanni su wakilan Allah ne a doron ƙasa. Don haka su yi ƙoƙari su ba da daidaito a yadda suke tafiyar da mulkin su. Talakawansu su kasance su suka ɗora ma musu nauyi, ba su su je su zamanto abin a sarakuna akan talakawansu ba. Ya kamata su shugabanni su zamanto bayi akan talakawansu. Duk wani abu da ya zamanto na hakkinsu su ba su. Kada su ɗauki cewa iyalinsu, danginsu na kusa su ne gaba da komi. To yin haka shine ke kawo taɓarɓarewan rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Kowa hankalinsa a tashe yake, tafiya zai yi ba kwanciyar hankali. A gidansa yana tunani ana iya shigar masa a kowane lokaci. Yana so ya je masallaci yana tsoro, coci wannan zai shiga yana tsoro, kasuwa wannan yana tsoro, ta ina 'yan fashi za su ɓullo masa, ko ta ina abin nan a wannan a that is masu ina 'yan bindiga daɗi. A kullum dai babu zaman lafiya. So duka abin da ke kawo waɗannan rashin adalci.
Amma injiniya, in ka duba ai ƙasar Gini Bisau, shi shugaba Umaru Embalo ya yi nasara ya kwabar da waɗannan masu yunƙurin juyin mulki, duk da sun kai hari sun harba manya-manyan bindigogi a zagayen fadarsa.
A fadarsa ba ƙaramin zub da jini aka yi ba. Allah ne ya san iya jama'an da aka kashe. Shi ma Allah ya taimake shi ya tsallake rijiya da baya ne. Amma ina tabbatar musu wannan fargaba da suke yi ba za ta bari ba sai sun koma sun yi adalci kan talakawansu.
Kana so ka ce wato sojoji kan shigo ne in an samu ɓaraka a tsakanin farar hula ko me?
Ƙwarai kuwa, muddin kowace gwamnati a cikin gwamnatoci na ƙasashe in har ba su tafiyar da gwamnatinsu bisa adalci ba, alal haƙiƙa dama su soja suna nan a gefe suna zaune suna auna a tafiyar mulkin, ana tafiya bisa daidai ne ko ba daidai ba ne. Da zarar sun ga rashin daidan ya yi yawa, masu kishin ƙasa a cikinsu za su taho gudun kada ƙasar ta nitse baki ɗaya, su ceto ƙasar, su ƙoƙari su dawo da adalci ƙasar.
Ƙungiyar ECOWAS ta riga ta ɗauki ƙwararan ko tsauraran matakai kan ƙasashen da aka yi juyin mulkin nan, ta dakatar da su daga cikin ƙungiyar nan saboda tsarin juyin mulki a duniya yanzu ya zama wani tsohon yayi na kawo wani sauyi a ƙasashe.
To, a Malam Nasiru, wannan abu ba yau ake wannan taron shan shayin ba. An sha yin sa a wurare daban-daban. Banda a Ghana, Addis Ababa an yi su, a Najeriya an yi su, a Gambia an yi. Amma alal hakika dai, kamar maganar da nake cewa, rashin adalci shi yake kawo juyin mulki na soja. Ina tabbatar muku, duk ƙasar da ta riƙe adalci, wallahi soja bai damu ya fito kan layi ba ma, kullum yana cikin barikinsa. Amma muddin ba adalci ba, dole baya da ƙasar da ta shiga ƙasarsa, dole ya tsaya kan diddiginsa. Dama ya shiga soja ne don ya kare 'yancin ƙasarsa, dole ya zo karɓi mulkin don ya daidaita ƙasar.
Wato ma'ana ba son mulki ba ne yake sa sojoji su zo su ƙwace mulki a hannun fararen hula.
Wala ba son mulki ba ne, rashin adalci ne. Talakawa an kai su bango, sun rasa yadda za su yi, bacci ba sa iya yi da ido biyu. Wani ɓangare 'yan banga suna gadi gefen hagu, na dama su samu su yi bacci, wani gefen kuma su tashi, wannan kuma su samu su yi bacci. Al'amarin sai dai a hankali. So wannan duk ba za a iya samun nasarar abu ba sai shugabanni sun koma bisa adalci, sun mai da amanoni, sun riƙe su bisa amana. In ba haka ba, to alal haƙiƙa ƙasar tana ta nitsewa, ba Najeriya kaɗai ba, ba Afirka ta Yamma kaɗai ba, duk ƙasashen Afirka yana iya cin su, ba ma kuma Afirka kaɗai ba, duk ƙasar duniya, ko da Amerika da take tinƙaron cewa ita ce kan demokaradiyya, in ba su tsaye da adalci ba, su ma ana iya musu juyin mulki.
Idan aka duba kusan ƙasar Mali, in ba son mulki ba ne, ai in ka kula sojojin sun ɗeba wa kansu dogon lokaci, nan gaba ma wataƙila sai sun shekara 5 kan gado. Kuma shi shugaban ma da suka tura, wataƙila da ba su ture shi ba ma da Allah ya karɓi abunsa, shi marigayi shugaba Ibrahim Boubacar Keita. In ka kula ai 'yan kwanakin nan ne ma Allah ya karɓi abunsa bayan sun ture shi. A sai ba sani ba ma ba wani dogon kwana yake da shi ba bayan wannan.
Ito kwana ka yana wajen Ubangiji, amma su lokacin da suka ji mulki sai suka ga cewa ɓarnar tana da yawa. Ɗan lokaci kaɗan ba zai iya isan su su gyara ƙasar ba, shi yasa suka ɗauki shekaru masu yawa, 5 zuwa 7 ɗin.
A taƙaice injiniya, akwai abin da ake ganin kamar su sojoji ma a wasu ƙasashen sun fara rasa wannan tsari na kishin ƙasar. Kamar suna nema su zama masu ko son tara abun duniya, wato cin hanci da rashawa yana iya shiga, ko kuma ƙabilanci ko ma bambancin addini yana iya shiga lamuran soja.
Eh, lallai ban ƙi taka ba, amma ba dukansu suka zamanto ɗaya ba. A cikin jama'a kullum ana samun na kirki, ana samun na banza. Amma a dukkan duniya, ba Najeriya kaɗai ba, duk ƙasa ta duniya, jami'an sojan su ana samun cewa akwai abin da ake kira a turance discipline. Ana sa musu daidaituwar son ƙasar gaba da ko menene, son ƙasar gaba da kansu, son ƙasar gaba da son gidansu, son ƙasar gaba da ko menene tukunna. So therefore soja a kullum muna tunani a kowace ƙasa ce ana nuna musu son ƙasar fiye da ko'ina, da ƙabilansu da sauran jininsu ko wani abu, ƙasar ita ce farko tukuna, sai ƙasar ta rayu kafin ƙabilarsu ta rayu ko kuma dangin nasu ta rayu. To don haka mafi yawa suna ƙoƙari su tabbatar da kishinsu ɗin nan ya ƙwato musu 'yancin ƙasarsu.
A ƙarshe akwai wata maganar da muka saba ji, ni ina jin tun ina sakandare ne ma zan ce, cewa mafi munin mulkin farar hula ya fi mafi ingancin mulkin soja. Me za ka ce kan wannan?
Eh, lallai an faɗi cewa a turance ana cewa the best military regime is better than the worst civilian regime. To wannan wanda suka faɗi Turawa ne, dama su suka kawo demokaradiyya.
The worst, anya ka faɗi abun nan daidai, injiniya?
Eh?
The best
Military regime sun ce is better than the worst civilian regime.
It's not. Ai ka juya abun. Mu koma ba za mu wato ma'ana bari in sake maimaita tambaya ta.
Na'am.
The worst civilian regime is better than the best military regime. Ina jin maganar haka take.
To, kamar da ka faɗi cewa the worst civilian regime is better than the best military regime.
Yawwa, maganar kenan.
To, wanda suka kawo wannan maganan Turawa ne, dama su ne masu tutiyar Dimokuraɗiyyar dole ko su kuɗata su nuna kyauta da sauransu. So don haka ni ban ɗauki maganar su haka take ba. Ni a wurina mai kishin ƙasa, mai tunanin ƙasarsa, mai tunanin talakawansa, mai tunanin gobensa shine gaba da komi. Ko ya fito daga ɓangaren soja ko da ya fito daga ɓangaren farar hula, shine da magana ta ne.
Ya injiniya ma za a kwatanta misali mulkin da babu majalisa ba tsarin mulki sai dokoki irin na majalisar koli ta mulkin soja, inda wasu mutane 'yan kalilan za su zauna kawai su ce abu kaza za a yi kuma dole a yi, ko ana so ko ba a so.
Wallahi Nasiru, mulkin farar hula ta fi mana kowace irin mulki na soja ko na kowane iri in za a tsaye da adalci. Amma in babu adalci, kawai misali 'yan majalisan su zauna yayin da damuwarsu ta gabansu ta zo, in za a kashe awa 24 za su tsaya a kai sai sun tabbatar da an zartar da doka a kai. Amma in ba ɓangaren da ya shafe su ba ko oho, sai a wata 3 ba su damu ba. To don haka ga irin waɗannan mara kishin ƙasa, gwanda soja waɗanda za su kawo kishin ƙasa don ƙasar ta tafi. Ba mu da ƙasar da ta shige Najeriya.
Injiniya Magaji Muhammad Yaya, kusan zan iya cewa ka da muna magana akan Afirka ne ka dawo kuma kana magana akan Najeriya kaɗai. Amma yana nufin ai kana magana kan Afirka ne gaba ɗaya ko? Ko Afirka ta yamma.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, Afirka ta yamma.
To don haka ba mu da yanki irin Najeriya da Afirka gaba ɗaya ya kamata ina ga a rufe wannan maganar.
To ai ina ka ce maka Najeriya an ɗauki kusan kashi sama da 45 na kusan ma Afirka ɗin in ana maganar tutiyar yawan jama'a da sauransu. So Afirka in ta zo, in aka maganar Najeriya sai dai a rufe ƙofa.
Mun gode ƙwarai da gaske Injiniya Magaji Muhammad Yaya, zanta ta musamman da mai sharhi kan lamuran siyasa da yau da kullum Injiniya Magaji Muhammad Yaya. Madalla, sai wani lokaci mun sake tattauna.
To Malam Nasiru El-Hikaya, na gode, Allah saka da alheri. Yawwa.